Hakika na tabbata ba mu da gaskiya sai Allah shi kaɗai ke ba shi abokin tarayya. Hakika na tabbata annabi mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan sa ne kuma manzon sa ne. Wanda Allah ya tabbata a gare shi da albarka da kuma dukkan halayensa baki ɗaya. Bayan haka, ya ku bayan Allah, duk tsoron Allah ɗaukin sarki, kusanci Ubangiji, domin bawan da ya kasance wato wanda yake mai jin daɗi shi ne bawan da ya kasance cewa wato a ma'auninsa ya yi nauyi a ranar alƙiyama. Allah sa mana cikin su, kuma ya shiga gidan aljanna wacce ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinta. Allah ka ba mu. Ya ku bayan Allah, hakika kira zuwa ga Allah ɗaukin sarki shi ne abin da ke mai muhimmanci ƙwarai da gaske a tare da mu baki ɗaya, kuma shi abin da yake aiki na wajibi wanda yake a gare mu. Lallai kuma mu sani cewa shi ne aiki wanda yake mafi girma da zai na kusantar da mu zuwa ga Allah ɗaukin sarki. Da shi za ga cewa an samu wato mutum ɗaya ya gyaru, ya ji abin da yake wanda suke marasa kyau, sannan kuma halayen al'umma baki ɗaya ga sun gyaru da wannan kira zuwa ga Allah ɗaukin sarki. Allah da kansa ta Alƙur'ani mai girma yana gode wa wanda ya tashi tsayin daka da wannan aiki na kira zuwa ga Allah. Inda Allah ya ce: "Man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin." Yace ba zance ko wata magana ko take wato mafi kyau irin mutum ya kira zuwa ga Allah kuma ya aiki na gari kuma da ƙarshe ta shi musulmi ne. Wannan aiki ne wanda ke mai girma wanda ake buƙata da cikin aiwatar da Allah ba mu. Haka Allah kansa yake cewa ka yi kira zuwa hanya ta Ubangijinka, amma kira da hikima, ba da cin mutunci ba, da wa'azi wanda yake kyakkyawa, da lafazi wanda yake kyakkyawan lafazi, ba mummuna ba, ba da zagi ba, ba da keta mutunci ba. Sannan kai jayayya da su da abin da yake mafi kyau. Haka nan sai na Abi Hurairah ya rawaito hadisi kan da kawo hadisi, Allah ya kara masa yarda, ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kira zuwa shari'a ya san kira da lada misalin irin ladan da wato wanda ya biyo shi. Allah ba zai rage ladan ka ba da ka kira zuwa hanyar Allah. Gaba ɗaya Allah zai rage maka ladan ku ba, kowa Allah zai ba shi ladansa cikakke. Haka nan wanda yake kiran mutane zuwa ɓata, zuwa lalata, zuwa abin da yake mara kyau, zuwa sabon Allah, to shi ma bai sani yana da zunubi irin zunubin da wanda ya kira suka bi shi suka aikata wannan zunubin. Allah ba zai tauye ko ba zai rage lada wato zunubin kawai a cikinsa ba. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Haka nan shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kwaitar da wato al'umma game da kira zuwa ga Allah da kuma bayyana halala zuwa ga kira zuwa ga Allah mai sarki. Annabi yake cewa mutum ya shiri ɗaya, mutum ɗaya ya shiri ta hanyar ka shine ba alkhairi a baka jajayen raƙuma. Imam al-Bukhari ya tona sai a ce a baka motoci, motocin ma da suke wanda ake yayi, wasu muka sani da musamman kuɗin raƙumi ba sai duk da ba da ka ce mutum babban mota za a bashi mai tsada, to shi ba alkhairi a gare ka da baka mota da ya ba a gare ka mutum ya shiri ta hanyar. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya nuna wa mutane aikin alkhairi to bai sani ya da lada irin kwatankwacin ladan da wani suka aikata wannan abin da alkhairi. In ka mutum lalata ya je aikata, to za ka maka alhaki irin da wannan ko mutuwa kai haka za a tabbata maka alhaki da muka ta nuna mutane wannan abin da ake aiwatarwa ne. Allah bai kiyaye mu. Dan wannan falala ce take mai girma, lada ne wanda yake mai faɗin Allah zai ba wa mutum wanda ba ne sani sai Allah. Ko ba sai mutum ke buɗaɗɗiya da wanda yake nufin alkhairi da kuma wanda yake nufin tafiya cikin alkhairi. Allah ya sa mana ciki. Hakika mu sani cewa ayoyi sun zo da yawa kan alƙur'ani da hadisai na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suke manyan manyan hadisai wanda suke kwaɗaitarwa akan kira zuwa wato hanyar Allah da kuma bayani wajen abin da yake kan mu baki ɗaya na kira zuwa ga Allah da kuma lalata mai girma da Allah yake bawa wanda ya hauka wannan harka. Allah ya sa mu dace baki ɗaya mu. Ɗan uwa, mu sani cewa shi kira zuwa ga Allah ya daga cikin wato Abubuwa manya-manya waɗanda suke wanda mafi girma, wanda suke na wajibi akan kawunan, na wajibi akan shari'a ta addinin musulunci, wanda su ne tsarkaka, kuma asali ne wanda yake mai girma wanda ya kamata mutum ya ɗauka ya tafi a cikin harkar rayuwarsa. Domin wannan kira ne ake samu wato cikar shari'a ta addinin musulunci da kuma tsarinta, sannan kuma shari'a ta Allah take ƙara ɗaukaka, take ƙara bunƙasa. Amma idan ba a yi, sai ga an samu rauni a cikin abubuwan kenan, babu kira zuwa ga Allah, kuma an samu rauni a cikin harkokin abubuwa baki ɗaya. Fatan Allah ya dace da mu. Hakika kuma mu sani cewa shi kira zuwa ga Allah al'amari ne wanda yake mai girma, ko masuliya ce take zama take mai girma mai faɗi da wani aka sarki ya shanya wato lada da zai ba ɗan adam duk wanda ya hau wannan hanyar. Allah ka sa muna cikin su. Haka Ubangiji Allah madaukakin sarki ya zaɓi zaɓaɓɓen zaɓaɓɓun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kan shi ne wanda ya fara ke kira zuwa ga Allah da bauta masa da kuma kwaɗaitarwa zuwa gidan aljanna da kuma hana mu aikata abin da ya kai gidan wuta. Allah ka kiyashe mu. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine zaɓaɓɓe da cikin zaɓaɓɓun wanda ya dinga kira, dinga yaƙi da duk abin da Allah baya so, ya dinga yaƙi da ma'asi har wani lokacin da muke ciki har zuwa wato ranar alƙiyama. To da haka wanda suka ga cikin waɗannan su ma sun zama mutane wanda suke al'umma wacce ce tsarkakkiya, kuma su zama to zaɓaɓɓunsu. To da haka shi kira zuwa ga Allah, ɗan uwa, aiki ne na annabawa, aiki ne na manzannin Allah, aiki ne masu kira zuwa ga Allah, aiki ne na bayi na gari. Allah sa muna cikin su. Duk wanda ya bi hanya zuwa hanyar su kuma ya bi tasirin abin da suke aiwatarwa har zuwa ranar alƙiyama. Allah ka sa mu dace. Ya ku bayin Allah, haƙiƙa mafi girma na kira wanda ake buƙata musulmi wato su dage su ga cewa suna yi, ko shi ne mutum ya fara kiran kansa, ka gyara kanka, me kake aiwatarwa a rayuwa wanda yake mara kyau ne ka guje shi, mai kyau ko ka ninka to da aiwatar da zuwa rayuwarka har zuwa mutuwarka. Saboda haka lalle wajibi in za mu fara kira, mu fara kira akan kawunan ko mutum ya dole ƙona kansa, shi kuma yana zai kira wani ko ba shi ba zai abin da yake mai kyau ba. Allah ka kiyashe mu. Zaman tuni mai kyakkyawar ɗabi'a, mai biyayya zuwa ga Allah, mai nisantar abin da yake na saɓon Allah ne. Kai ƙoƙari ɗan uwa ka tsaya kan hanya take madaidaiciya. Allah ya tada mu baki ɗayan mu. Bayan ka gama, sai kuma ka koma kan wanda suke ƙarƙashin ka, wanda ke kira su zuwa ga Allah, wanda suke wajibi a kanka ka kira su, ka tsira ka musu umarni da umarnin Allah, musamman kamar matarka, ‘ya'yanka, duk wanda ke da maka hidima a gida, waɗansu su da yawa. Domin aya ta sauka, Allah na cewa wa anzir ashirataka al-aqrabina, gargaɗi wanda suke danginka, wanda suke makusanta. Haka aka biya shugaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya kai ɗan uwa mai albarka, lallai za ka kira zuwa ga Allah, ya zama maganarka ko zancenka ya zama to cewar kalamunka wato ya cika da wato hikima, zancenka ya kuma zama to wanda yake layyinan ne, mai tausasawa, babu tausasawa a ciki, babu zagi, babu cutarwa, babu wani abin da yake mara kyau a cikin maganganunka. Saboda duk inda ilimin ka ya kai ko hankalin ka ya kai, kai bai kai Annabi Musa ba, bai kai Annabi Haruna ba alaihi salatu wassalam, duk ba mu kai su wannan ba. Amma su tashi kira, Allah cewa ya musu je wurin Fir'auna ku kira shi zuwa bauta wa Allah. Annabi Musa ya ce ba ya Ubangiji Allah, a haɗa da ɗan uwana Annabi Harun domin ya taimaka min zuwa wannan kira zuwa ga Allah. Gashi annabin Allah ne. Ba su kaje gurin annabin Allah ta sai da shi Annabi Musa ne da Harun, annabi Harun sai da wurin Fir'auna, suka je ba a fake masa suka yi ba, ba za ki suka yi ba, a'a, sun fara mai magana take wato magana take tausassa. Mun Allah ya ga wani ce ba kula da kula layyinan, faɗa masa magana take ba tausasawa da Allah ya tadakkaru aw yakhsha. Za a iya yi wa duniya magana mai laushi, za ka yi tunani ko kuma yi tsoron Allah. Amma kana kira zuwa ga Allah, ka zo ka zagi wannan, ka lalata aikin wannan, ka kafirta wannan, ka cutar da wannan, ka taka wannan, ka yi abin da ya ga dama. Don haka mutane ba su saurare ka ba, mutum ba zai bi ka ba, ko da gaskiya kake faɗa masa ya san gaskiya ce, ba zai bi ba, saboda ba kamar hanya take ya kamata ka bi ba. Domin dukkanin annabawan nan, dukkaninsu sai.
Sai sun wannan matakan suna ƙarshe ake kai a zo a yaƙi, sannan a yaƙi wannan kafirai. Kuma wannan annabi ga shi ne kuma a sama kuma Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi kafiran Qurayshawa, ya yaƙi munafikai, ya yaƙi wanda suke Yahudawa, dukkanin su ne yaƙe su ne da kiran su zuwa wata Allah a hankali a hankali a hankali har aka fara wato yaƙar su ɗaya bayan ɗaya, kuma musulunci zama shine wato kalimatullahi al-ulya. A yanzu musulunci shi ne ke filfilawa. A yanzu ba da cutar musulunci ke cutar musulunci da musulunci ga shi ya wannan munafunci da wanda musulmi ake haɗa kai ake cutar da musulunci wani lokacin kuma a su ne za su cutar da musulunci baki ɗaya. Amma da musulmi a shi da a cutar da musulmi, a cutar da musulunci, shi ba ruwansa. Me yake so ya samu? Abin duniya. Da ya samu abin duniya, shi ya riga an gama masa. Me zai tarar zuwa wurin Allah? Shi wannan ba ruwansa. Allah ka kiyashe baki ɗaya. Don haka ya kai mai kira zuwa ga Allah madaukakin sarki, lalle abin da ka halarta a zuciyar da shi ne za ka fara kira zuwa ga Allah, ka zama ta mai ikhlasi, mai kyakkyawan niyya, ka zama ta ka sa Allah a zuciyarka idan za ka yi wannan abin da za ka yi wannan kira. In ka saka kuma wani abu daban, ka sa niyyarka wannan mai kyau ce, wannan kyakkyawa, ƙarin niyya guda biyu, mara kyau da gurɓatacciya, wacce mai kyau da wata gurɓatacciya, da za ka ci nasara a cikin harkar rayuwar ka ba. A ɗauki niyya guda ɗaya tal kyakkyawa ce za ka ci, Allah zai taimake ka. Amma idan ka ɗauki mummuna kana farawa, wanda Allah zai zubar da kai, to da baka sa Allah a cikin zuciyarka ba. Allah ka kiyashe mu, domin kyakkyawan niyya tana sa mutum ya tabbata a abin da yake wanda yake mai kyau. Sannan ka zamanto cewa ka zamanto mai gaskiya a al'amuranka. Duk mutumin da ya saba da ƙarya, ya saba da ƙirƙirar abubuwa yana faɗa na ƙarairayi, ba a yi baka ce an yi, ba a ce kai baka ce an riga an ce mu yi, to ka tabbatar da cewa za ka je ga Allah ranar kiyama, wanda ya ce ba haka ake buƙata ba. Ka je gurin Allah salin alin, haka muke buƙata, yadda Allah ke tara mu a gurin da kowane lokaci da ya tara mu a gidan aljanna baki ɗaya. Za ka lalle mutum zama to mai gaskiya, mai tsoron Allah a cikin wato kiran da yake yi don a bauta wa Allah. Lalle mutum zama to cewa idan ya zama to haka, zai samu wato lada babba ba zuwa ga Allah, kuma zai samu karɓuwa ga Allah madaukakin sarki, zai kuma samu karɓuwa waɗanda yake kira zuwa gare su, sannan kuma zai samu lada wanda yake mai girma. Dan Allah ya sa ila hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi. Allah ya ce wa ma ana min al-mushrikina. Ya ka gaya musu, ya Rasulullahi, wannan hanya ta ce, wannan tafarki na ne, kudu ila kira zuwa ga Allah ala basiratin, ta hanyar hikima, ta hanyar wato dabaru ba na ƙarya ba, ka kira mutum zuwa ga wannan. Ya ce ni da suka gini baki ɗaya, sarki ya tabbata ga Allah baki sarki. Allah yake cewa kila kusanci daga su wato mushrikai ba. Wannan aya ta cikin sauƙi Yusuf. Allah ya sa mu zaman to masu kira wato zuwa ga Allah da kyakkyawan niyya. Allah ya sa cikin masu bauta masa kyakkyawan niyya. Allah ka gyara dukkanin bukatun mu baki ɗaya. Allah ka gyara dukkanin halayen. Allah ka gyara dukkanin bukatun mu. Allah ta mana lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Akwai ɗan wanda muke tare da addu'a, yana so ya samu abin da zai yi hakika wato na haihuwa, kuma an bayar a kawo masa, amma abin ya makale. Muna addu'a wanda ya riƙe wannan abin ko ya rage, mun Allah ya sa duk ta ciwo ya masa abinsa. Ubangiji Allah ya saki shi kuma ba shi damar yadda zai yi da wannan wato abin hakika ne. Ubangiji Allah ya tattara baki ɗaya dukkanin bukatun mu, Allah ka biya mana. Wanda suka gabata Allah ya gafarta musu. Allah ka saka iyayen da alkhairi. Malaman mu Allah masa sakayya ta alkhairi. Wanda suka rasa Allah ya gafarta musu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Wannan rayuwa ta mu Allah ya ƙara mata albarka. Allah ka gyara dukkanin bayan mu. Daura da kamata Allah ba su mazaje na gari da cikin mu. Allah ya ƙara masa lafiya, ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Dukkan abin da yake damun mu Allah ka yaye mana shi. Allah ka ɗaya ba da aka wa sallolin mu. Alqur'ani Allah ka sa ya cece mu. Allah ya ba albarka Alqur'ani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة